Sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Masu sauraro, Muhammad Awal Suleiman ne da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka tare da fatan alheri ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau.
I, Professor Mahmoud Yakubu, hereby certify.
A nan, ni, Farfesa Mahmud Yakubu, ina tabbatar da cewa Tinubu Bola Ahmed, kasancewar ya cika sharuɗan da doka ta tanada, na ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara kuma aka zaɓe shi. Shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu kenan a lokacin da yake bayyana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya. Tun bayan bayyanar sakamakon zaɓen da Bola Ahmed Tinubu ya lashe, masu sharhi suka fara hangowa sabon shugaban na Najeriya waɗansu matsaloli da ke gabansa. Shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci ya ji ta bakin waɗannan masana akan harkokin tsaro da ilimi da kuma tattalin arziki. Mun fara da jin yadda waɗansu 'yan Najeriya suka karɓi sakamakon zaɓen na ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Ɓangaren ilimi na ɗaya daga cikin fannonin da ke da tarin matsaloli a Najeriya. Wani malamin makaranta da ya kwashe shekaru yana karantarwa ya bayyana mana irin aikin da ke gaban sabon zababben shugaban ƙasa.
A ni Haruna Wada Adamu na huce, malamin makaranta ne tun daga 2009 zuwa yau, shekara 14 kenan ina koyarwa a daga jihar Jigawa. Dangane da ƙalubalen da ke tattare da ilimi, ko kuma ce abubuwan da ya kamata shi sabon shugaban ƙasa da aka zaɓa ya mai da hankali a kansu ta ɓangaren ilimi, gaskiya suna da yawa, saboda akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Za mu ce na farko dai dole ya duba yiwuwar samar da ingantaccen ilimin kansa a kowane mataki, sannan kuma ilimin ya zama yana da sauƙin da al'umma talakawa za su samu su yi, ‘ya'yansu su yi, saboda in ka duba yiwuwar yanayin da al'umma suke ciki, za ka ga mutane da dama suna son su yi karatun amma babu dama. So ya kasance an yi shi, an fitar da tsarurruka da ya kamata a abun nan samu damar da za su shigar da 'ya'yansu su yi ilimin ko ma ta yaya. Abu na gaba shine dole ya jajirce wajen rage abin da ake kira out of school children. Muna da yara barkatai musamman a jihohin da suke arewacin Najeriya. Za a ga a gari ko kuma a gida yara da yawa, sai dai ka ga ɗaya ko biyu ne yake karatu. Su ma an yi sa'a sun ɗan. So gaskiya mutanen da ba sa karatun nan kuma su ne suke tashi su girma ba a rabu ba boko, su zama annoba a society. Saboda haka dole shi ma waɗannan Tinubu ya duba. Sannan kuma ya duba matsalolin ASUU, yajin aikin da ake samu tsakanin rikicin da ke faruwa tsakanin gwamnati da malaman jami'o'i. Nan ma dole ya mai da hankali a nan, ya ga ya yi abin da ya dace wajen shawo kan wannan matsala. Abu na gaba shine wajen naɗa masu waɗanda za su riƙe ita kanta hukumomin ilimi, NUC da ministan ilimin kansa ya kasance ƙwararre ne kuma ya san menene ilimin. Duk wanda za a naɗa a harkar ilimi ya kasance ƙwararre ne, ya san hanyar, ya san tsarin kuma ya san aikin. Wannan zai taimaka wajen kawo shawarwaran da suka dace dangane da abin da ya shafi ilimi a ƙasa.
Ɓangaren tsaro na daga gaba-gaba cikin fannoni masu rikitarwa. Wani masani a wannan ɓangare ya mana ƙarin haske.
Sunana Detective Auwal Bala Durumin Iya. Dangane da tambayar da kai mun, ƙalubalen dai suna da yawa, amma dai manya daga ciki guda huɗu ne. Amma kuma akwai general ƙalubale wanda zai fara fuskanta, wanda ya shafi arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya ta fuskar nuna ƙabilanci ta ɓangaren addini. Wannan babban ƙalubale ne wanda zai fuskanta. To kuma wannan shine general ƙalubale wanda yake zai fuskance shi a kudu, zai fuskance shi a arewa. Sannan kuma akwai specific, wato ƙalubale wanda suke guda huɗu, wanda biyu a arewa, biyu a kudu, wanda shi ma zai iya fuskantar su. Na farko na arewa shine banditry, wato ta'addanci. Wayannan 'yan ta'addan da suke cikin daji.
Wato akwai ƙalubale akan harkar faɗan Fulani da makiyaya, wato akwai ƙalubale ta ɓangaren satar mutane, akwai ƙalubale ta ɓangaren shigowa da makamai ta ɓarauniyar hanya, akwai kuma ƙalubale ta ɓangaren shigowa da magunguna, wato haramtattun magunguna, shi ma ta ɓarauniyar hanya. Wannan ƙalubalen zai fuskance shi a arewa. To ta ɓangaren kuma kudu, to shi ma akwai ƙalubale ta ɓangaren bunkering, wato satan mai, fasa bututun mai da ake yi. Wannan ƙalubale ne wanda shi ma babban ƙalubale ne zai iya fuskantar sa a ɓangaren kudu. Sannan kuma akwai babban ƙalubale na ƙungiyar terrorism ɗin nan ta 'yan ta'adda IPOB. Wannan ma babban ƙalubale ne zai fuskance shi ta wannan ɓangaren. Sannan akwai ƙalubale wanda suke na harkar hacking, wato masu satar bayanai ko kuma satar kuɗaɗe ta yanar gizo. To duka wayannan a ɓangarorin da zai fuskanta ne a ɓangaren kudu.
A kowace rana ina samun damar sanin abubuwan da ke faruwa a arewaci da ma sauran sassan Najeriya daga jaridar Aminiya.
Domin labarai da ɗumi su da kuma bincikar gaskiyar labari, shafukan sada zumunta na Aminiya
da aka tantance su na so na duba a ko da yaushe.
Sannan bayan kammala aikace-aikace na a rana, nakan huce gajiyata da cikakkiyar jaridar Aminiya. Domin samun labaru a kan lokaci, sai ku ziyarci www.aminiya.dailytrust.com.ng.
Ko kuma shafukan Aminiya na Twitter da Facebook. Sannan za ku iya tuntuɓar masu sayar da jaridu domin samun cikakkun labarin jaridar Aminiya.
Jaridar Aminiya, labarin gaskiya a koda yaushe.
Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust da twitter.com/aminiyatrust. Kuna iya malalibo shirin Najeriya a Yau ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast da Google podcast da Buzzsprout da Spotify da kuma TuneIn Radio. Har wa yau ana iya jin shirin Najeriya a Yau ta gidan rediyon Nas FM a kan mita 89.9 a Yola, jihar Adamawa, ko Unity FM a Jos, jihar Plateau a kan mita 93.3 da Progress Radio a kan mita 97.3 a Gombe, sai Badeggi Radio a Minna, jihar Neja a kan mita 90.1 da kuma Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo. To madalla, akwai masu ganin cewa duk inda aka samu rauni a fannin tattalin arziki to matsala ba za ta ƙare ba. Ga wani masanin tattalin arziki da shawarwari kan hanyoyin da za a bi domin inganta ɓangaren tattalin arziki a Najeriya.
Sunana dai Dr. Emmanuel Bashayi ne, ni business consultant ne kuma ina nan a zaune a garin Abuja. Kamar yadda muke magana, sabon shugaban kasa kam zai samu gaskiya waɗansu matsaloli, kamar na farko a cikin gida za a yi maganan naira redesign nan da yake har yanzu yana kasa. Babu cash in circulation kuma da babu supply ɗin shi sababbin kuɗin. Na biyu kuma akwai foreign policies, kamar misali irin bashin da aka ci daga ƙasashen waje da sauransu. Wayansu basussuwan ma kila sai ya sake ya duba ma me aka karɓo kuɗaɗen an yi da su. Kuma zai ji da inflation, wato yanayin inda kaya sun yi tsada a kasuwa amma kuma kuɗin da yake shigowa hannun mutane bai karu ba, amma kuma abubuwan da suke kashe kuɗaɗen a kai sun karu. So wayannan matsalolin kam dole shi sabon shugaban kasa zai samu. Kuma yawancin wayannan abubuwan inda za a gyara su sha'anin shugabanci ne. So inda zai shugabance kasan nan zai nuna ko za a iya fitowa matsalolin nan ko ba za a iya fitowa ba. Domin in ana magana matsalolin nan an san suna nan. Sai dai kuma abubuwan da zai iya yi ne ya ga an fito a wannan wurin shine kowa zai sa ido a ga inda zai yi. Batun yaya zai iya fitar da mu daga cikin bashin da muke ciki. Abubuwan da aka karbo bashin an yi da su. Abubuwa ne wanda za su iya dawo da kuɗi gida a gan da za a ɗiba kuɗin nan a mayar a biya bashi. Akwai kuma naira devaluation, wato in an zo batun canjin kuɗi. Duk wayannan dole duba ya za a iya ganin kuɗinmu ya kara daraja fiye da yadda yake yanzu. Gaskiya sabon shugaban kasa zai samu matsalolin nan sosai. Kuma inda za mu ci gaba zai danganta da irin hanyoyin da shi zai biyo domin ya ga an magance wayannan matsalolin. Tabbas yana da aiki da yawa da ya kamata zai yana hannunsa da zai yi.
Kuma dai sai dai mu masa fatan alheri, Allah ya bashi ƙarfin yi kuma ya bashi ƙarfin zuciya wanda zai iya daidaita ma al'umma, ya kuma dawo da economy ɗinmu a inda zai inganta fiye da inda yake yanzu.
To masu sauraro, ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokan aiki na Halima Djimrao, sai editan shirin Sagir Kano Sale, Muhammad Awal Suleiman ke sallama da ku, ku huta lafiya.